Kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
Sunana Alhaji Abubakar Khalidu, a matsayina ɗan Nijar wanda ke da inci, duk abin da ke faruwa a siyasar Nijar na ya sa bakina. Don biye da siyasar harkokin Nijar ya san wannan abun zai faru, amma ranar ne kawai ba sani ba. Misali, Nijar shugaban ƙasa biyu ne, babba da ƙarami. To, dalilin babu wanda zai iya zama shugaban ƙasa ka zartar da abu a ƙasa wani ya tada, to kaga akwai matsala.
A Abubakar Khalidu, kafin ka yi nisa, me kake nufi da shugaban ƙasa babba da ƙarami yadda ake da shi a Nijar?
Ai wanda ya ba da ɗin bai sauka ba.
Shi Muhammad Yusufu?
Eh.
To, ya ake bai sauka ba? Muna ji.
Saboda dalilin da yasa na faɗa haka, ba abin da wannan shugaban zai yi ba sai ya mai kasalanda ba.
Eh to, Abubakar Khalidu, in haka ne, kai me ra'ayinka, me kake so ka ga ECOWAS ta yi?
ECOWAS ta yi a lallashi, a tafi a gani. Mu gani, saboda yau in an ECOWAS ta sa takunkumi ta matsa, ai talakawa da zai cewa talakawa ne za su wahala, ai su manya ba za su wahala ba. Sannan duk wani abin da za a shimfiɗa a shimfiɗa. Ai yanzu saboda rashin tsaro ne.
Yawwa, daman na so in tambayi ka, Alhaji Abubakar Khalidu, cewa menene a matsayinka na ɗan Nijar sosai, menene kake tunani ya jawo aka yi ma juyin mulki?
Wallahi Nasiru, akwai rashin tsaro, saboda mu kaga daga jihar Tilaberi zuwa ɓangaren jihar Tawa ba akwai wuraren da gwamnati ma bai isa ya je ba. Talakawa ana kashe su a cikin gonakinsu, a gidajensu, a zo a yanke sarki, a yanke a kashe su, a bar mutane haka, a tada gari, mata da maza da yara a tada. Kana sanar da cewa yanzu a tsakanin jihar Tilaberi ɗaya ana iya samun makaranta kusan 800 wanda ba a karatu. Kaga idan irin wayannan suna faruwa, wani ma in ya sha wuya, ya rasa abinci, ya rasa hutu, ya rasa inda zai sa kansa, ya ce Allah kai mana canji, Allah zai aikata ai.
Wannan maganganu da ake cewa abinda Bazoum ya faɗa kan Faransa ko yanke hulɗa ko maganan kuɗin nan da sauransu, duk ba su ba ne kenan.
Yan akwai a ciki, saboda ita Faransa da kake gani, kai da kace abokinsa shi zai amfani da kai ka cutata mu abokinka. Saboda maganar da Bazoum ya faɗa cewa saura kiris mu daina amfani da Faransa gaba ɗaya. Wannan ma in Faransa ya ji, in suka sa ido za su iya mai wannan abu. Saboda in aka raba gari da Faransa, ta ina ne kuɗin mu ma ba mu muke buga ba, Faransa ne ke buga mana.
Wato dai kalmar kamar Bazoum a ganin ka yayi kuskuren faɗan irin waɗannan kalmomin kenan.
Ai ba da yanzu ya faɗa ba, yanzu ne kamata ya faɗa ba, da ya bari sai ya kai second tenure ɗinsa. In Allah ya sa ya wuce ya samu, to sannan ya wannan faɗan, ba yanzu ba.
Sunana Shaibu Malam Baragabcari. Ubangiji Allah ya yi maganin wa'annan da suke so su kifar da gwamnati, domin gwamnatin Bazoum gwamnati ce mai gaskiya, mai ƙoƙarin gyara al'umman Nijar da kuma ƙasar Nijar da kuma haɗa kan Afirka. Dukkan mu Afirka muna goyon bayan shugabanni irin su Bazoum Muhammad, mai kishin al'ummarsa, mai kishin Afirka. Wannan abin da suka yi ba daidai ba ne, su yi ƙoƙari su janye, don mu ba ma goyon bayan su. Kuma duk 'yan Nijar na tabbata in wa'yansu sun goyi bayan su saboda siyasa, to su wa'yannan mutane da suka yi juyin mulkin nan, tarihi ba zai taɓa yafe musu ba.
Sunana Nastura Ashiru Sharif, shugaban kwamitin amintattu na game ƙungiyoyin arewacin Najeriya. To ni bisa ra'ayina game da wannan mataki da su ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka, ina ganin kamar sun ɗauki abin da tsauri kuma akwai hatsari a cikin al'amarin. Ya kamata da farko a fara duba hanyoyi na diflomasiyya a ga yadda za a yi a warware rikicin ba tare da maganar zub da jini ba da kuma ɓata zumunta da take tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu. Kaga ita dai Najeriya da Nijar, musamman saboda shi shugaba Bola Tinubu shine shugaban wannan ƙungiya, alaƙa ce mai ƙarfi tsakanin Najeriya da Nijar. Saboda haka kamata ya a nemi maslaha, abu abin ta maslaha tukunna farko, ba maganar soja ba. Domin shiga soja.
Za ta iya janyo matsala a cikin rigimar. Zai zamanto talaka shi ne zai sha wahala. Idan an fara yaƙi ana kashe-kashe, to kaga maganar shigar da kaya da kasuwanci da al'amura zai tsaya. To wannan abin ba wani ne zai cutu ba, talaka ne zai cutu.
Kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.